Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 11 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda kuma ya zo daidai da 2 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Isra'ila na gina hanyoyin ƙarƙashin ƙasa domin kai agaji Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gina wata sabuwar hanya zuwa arewacin Gaza, wadda manyan motocin agaji 50 za su iya wucewa a rana. Mai magana da yawun rundunar Daniel Hagari ya ce sun ɗauki matakin ne domin gyara a kan darasin da suka ɗauka na yadda za a kare hukumomin agaji bayan abin da suka kira mummunan kisan ma'aikatan agaji guda bakwai da wani hari ta sama da Isra'ila ta kai bisa kuskure yayin ya yi sanadi. Ministan Tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi magana a kan ƙaruwar shiga da kayan agaji da ake samu a yanzu haka. Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya (UNICEF) ya ce Isra'ila ta buɗe wa ɗaya daga cikin manyan motocinta da ke hanyar shiga arewacin Gaza da ke kudancin wuta, to amma ba a samu jikkata ko rasa rai ba. Sashen Shari'a na Amurka ya sanar da wata sabuwar doka ta buƙaci dukkanin masu sayar da bindiga da su mallaki lasisi. Sashen ya ƙara da umartar masu son mallakar bindiga da su ringa gudanar da bincike kan wanne irin mutum ne za su siyarwa da bindigar kafin su siyar masa. Kafin ɗaukar wannan mataki dai, shaguna ne kawai suke da lasisi sannan kuma suke yin bincike mai saye. Dokar za ta fara aiki ne nan da kwana 30 kuma tana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Biden na taƙaitar mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar. Wannan dai ya biyo bayan kiraye-kiraye da zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar suka yi ta yi na kawo ƙarshen mallakar bindiga sakakai ba tare da lasisi ba da ke haddasa rashe-rashen rayuka a faɗin ƙasar. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa gobe da safe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.